Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku ta cikin wani sabon shirinmu na zauren Sheikh Adamu Muhammad Baro, wanda ya saba zuwa muku a wannan rana ta Lahadi a daidai wannan lokaci. Gudan Abubakar Yahaya nake jagorantar gabatar da shirin, kuma a yau ma ina tare da mai zauren a Sheikh Adamu Muhammad Baro. A karamar Allah, barka da shigowa.
Ya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, kamar da muka saba, al'adan shirin ne wanda ke zuwa muku daga nan gidan Progress mita 97.3 a garin Gombe. Da zarar mun buɗe shi, mukan ba da dama malam ya mana tambihi a matsayin matashiya daga cikin wannan shiri da muke gabatarwa, wanda daga bisani kuma mukan ba ku dama ku shigo ta lambar da muke kira muku domin yin tambaya. A yanzu kan bari mu je malam mu ji da me za mu buɗe shirin namu na yau. Karmakallahu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Masu sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, abinda za mu buɗe shirin da shi shine abinda malamai suke kira asbabul khuruji min ad-dhiq, wato sababban da suke fitar da ɗan adam daga kuncin damuwa, wadda kuma ɗaiɗaikun al'umma ko mafiya yawan ta za mu iya cewa kowa ka gan shi da damuwarsa, illa dai kawai damuwar ta wani ta fi ta wani, kuma gida-gida da ya karkasu ita damuwar kowa da irin yadda tasa damuwar take. Amma dai koma wace irin damuwa ce, waɗannan abubuwa da za mu ambata su malamai suka yadda a matsayin magani, wato na fita daga cikin damuwa. Abu na farko da za ka sha magani kuma ka fita daga cikin damuwa shi ne malamai suka ce at-taqarrubu ila Allah bil ibadati wat ta'a. Ka kusanci Allah tabaraka wa ta'ala da ibada da kuma yi masa da'a. Wannan shine magani na farko. Ka kusanci Allah da ibada da kuma yi masa da'a, yana sa Allah shi kuma ya fitar da kai daga cikin duk wata damuwa. Na biyu suka ce at-taubatun nasuha, wato tuba ta haƙiƙa minas zunubi, daga zunubin da ɗan adam ya sani da wanda bai sani ba. Idan ka san kana da laifuffuka, to ka yawaita tuba zuwa ga Allah, ka bar wannan aikin, yana sa Allah ya kyautata maka rayuwa kuma ya fitar da kai daga cikin damuwa. Abu na uku suka ce at-tawakkul ala Allah, dogaro da Allah yana maganin damuwa, wa tafwidul amri lillah, da mika al'amari zuwa ga Allah. Wannan yana daga cikin abin da yake maganin damuwa a cikin rayuwar ɗan adam. Abu na huɗu shine addu'a'u ila Allah, roƙo ga Allah. Ka yawaita roƙo, kana addu'a kana roƙo, yana fitar da mutum daga cikin damuwar da ɗan adam ɗin ya samu kansa da kansa. Sai na biyar suka ce albuka'u wa zarfu dumu'i wa nadama, wato kuka da zubar da hawaye da nuna nadama akan halin da kake ciki na sabon Allah. Ka yi kuka ka zubar da hawaye. Wannan kamar har da alfarmar da annabi ya ce wanda ya kuka ya zubar da hawaye don tsoron Allah, wannan idanun Allah ya haramta wuta a kanta. Don haka kuka da zubar da hawaye yana cikin abin da ke bayyana nadama ta fita daga cikin waɗannan damuwa. To sai na shida shine kasratul istighfari sabahan wa masa'an, wato shine yawaita yin istighfari da safe da kuma yamma, yana fitar da mutum daga cikin damuwa, ko kuma yawaita istighfari a kowane irin hali da ɗan adam ya samu kansa. Na bakwai, al'inabatu ila Allah wa mahabbatullahi ta'ala, komawa ga Allah da kuma nuna soyayya ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala, suna sa ɗan adam ya fita daga cikin damuwa. Sai na takwas ne dawama zikirillahi fi kullil ahyan, ko da yaushe ka dawwama Da yawan ambaton Ubangiji a lokutan ka na rayuwa. Sai na tara shi da al-ihsanu ila al-khalqi wa ikhraju dhaghal al-qalbi, wato shi ne kyautatawa halitta ta hanyar magana, ta hanyar kyauta, ta hanyar mutunta ta, ta hanyar girmama ta, sannan da cire cutar zuciya, ita ce hasada da mugunta da keta. Yana sa ɗan adam Allah ya fitar da shi daga damuwa. Sannan sai na 11 shine alfaza'u ila sala. Idan kana cikin problem da matsala da damuwa, tashi ka sallaci raka'a guda biyu, ka yi tawassuli da ita, ka roƙi Allah zai fitar da kai daga wannan damuwa. Na 12 shine albara'atu min alhawli, ka nuna cewa kai baka da ƙarfi ko baka da dabara. Duk wani wanda zai kawo maka wata dabara ka ce babu ita sai ga Allah. Duk wani ƙarfi da kake ji da shi ka ce babu shi sai ga Allah, yana sa ka fita daga cikin damuwa. Na ƙarshe shine na 13, an yarta qalbuhu fi riyadil Qur'an, ya zama zuciyarka tana samun kiwo daga dausayin Alƙur'ani, kamar yadda saniya take samun kiwo daga dausayi wurin da yake da ciyawa da ruwa. To zuciyarka ta zamanto tana nan a cikin dausayin Ƙur'ani, tana ci tana sha, ba kiɗa kullum kake ji ba, ba maganganun banza kake ji ba. Zuciyarka ya zamanto tana cin abinci daga karatun Alƙur'ani. Wannan yana sa ɗan adam ya fice daga cikin damuwa. Waɗannan abubuwa su ne a taƙaice za mu buɗe shirin da su, kuma mun san cewa mutane suna cikin damuwoyi iri daban-daban. Waɗannan abubuwa 13 duk wanda ya riƙe su insha Allah zai samu sauƙi a cikin damuwar da ta ishe shi. Ko jarinka ne ya karye, ko bashi ake binka, ko wata damuwa ce ta gundare ka, ko wani hali ka shiga, waɗannan abubuwan da muka ambata guda 13 suna maganin damuwa. Wannan shine.
Na Allah saka da alkhairi a karmakallahu. Da fatan dukkan wanda ke sauraron mu yanzu haka ya ji waɗannan magunguna da malam ya bayar na wato maganin dukkan wani wata matsala da take damun mu. Kamar yadda muka saba, 08028111738 ko kuma 07036953846, lambobin da za a kira kenan domin yin tambaya a cikin wannan shiri na zauren Sheikh Muhammadu Guro, wadda ke zuwa muku kai tsaye daga nan Progress Radio mita 97.3 a garin Gombe. Ga kiran mu na farko a cikin shirin. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wannan mutane fatan kare gare ku.
Barka da shigowa.
Ina nuna fatan kare gare sun sai da buƙatar daniya.
Na'am, ina tambayar.
Tambaya daga wani misali ya kan mutum yana abu mara kyau, abu bai da kyau. Sai dole suna kuma ya za ka aikatawa. Ya kuma zami Allah.
Na'am.
Ina tambaya ya za ku tafi lafiya, ina da ɗaga mara hannu.
To madalla, mun gode.
To muna godiya. Eto mutum yana aikata aikin zunubi sai ya ji an ce zunubin nan ko mummunan aiki aka je ce ba kyau, sannan sai ya tuba, sannan kuma bayan ya tuba sai ya sake komawa. To hukuncinsa dai a wajen Ubangiji har yanzu tubar tana nan, ba wanda ya ce ba za a karɓa ba. Wala'alla wani ya kafa maka hujja da innal ladzina amanu summa kafaru. To wancan maganar kufuru ne, ba laifi ba ne. Da haka wani ya ɗauko wannan ayar ya zo ya kafa ya ce babu ma tubar. A'a, waccan ana magana ne imani yake da shi ya ridda, sannan kuma ya sake yin imani, sannan ya sake ridda. Sannan zuwa malamai sun fassale ma ma'abota tafsiri wannan ayar, suna ganin wannan ba muhallinta ba ne. Muhallin wannan aya shine a wannan tambaya ɗin muhallinta, idan dai ba ɗan adam gangantawa yake ba, ya samu kansa ne cikin afkawa cikin kuskuren, to Allah zai yafe masa. Domin akwai hadisin annabi da ya ce bawa ya aikin laifi sai ya gane yana da Ubangiji mai gafara, sai ya tuba ya koma, ya tuba ya bar wannan aikin aka gafarta masa, sai kuma ya sake zuwa ya aikatawa, sa'an nan kuma ya gane ubangijinsa mai karɓan tuba ne, ya sake komawa.
Hadisin ya maimaita wannan wajen sau huɗu ma ko sau biyar. Don haka duka Allah yana karɓansa. Abinda kawai ba a so a ciki shine ya ganganta maimaita mummunan aiki, saboda gadarar Ubangiji yana karɓa sai ya ta'annuti. Amma idan kuskure ne yake faruwa ya aikata, to wannan Allah zai karɓi tubansa. Amma cewa tunda an ce in ka tuba ka koma ma za a karɓa, bari ya sake komawa, to wannan idan ya wasa akan wannan wasan da wannan wulaƙanta Ubangijin da rena abin da Allah ya yi, to in ya wasa kuma zai mutu akan mummunan aiki. Shi yasa wasu malamai suka ce idan israrin mutum ci gabansa da aikata aikin laifi ganganci yake, to sai suka ce walaysat at-taubatu ma'al israri, babu tuba tare da maimaita wannan abin da ganganci. Amma idan ya yi zunubin ne kuskure ya sake ɗaukan sa ya aikata, to ƙofar tuba a buɗe take. Sannan idan ya tuba kuma kuskure ya sake ɗaukan sa ya aikata, tunda ba kafirci ba ne, ƙofar tuba a buɗe take. Wannan shine zaton mu, kuma shine abin da hadisin Annabi ya faɗa, kuma shine muke tsammani dukkan masu laifuffuka idan sun tuba Allah Tabaraka wa ta'ala zai karɓi tubansu.
Allah saka da alkhairi.
Adalla.
Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. To barka da shigowa, da wa muke magana?
Ina magana da Farida.
Da wane?
Da Farida daga Farida.
Na'am, ina tambayar?
Ina muku fatan alkhairi da ban taɓa shigowa ba.
Na'am.
Muna godiya. Ok, ba tambaya kenan.
To ina ga malama
Mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Abubakar ya barkan ku da aiki.
Barka da shigowa, da wa muke magana?
Ina magana da ita ne, ina kiran ku daga shagon Alfajir Chemical.
Na'am, ina tambayar?
Malam, tambaya na shi ne ina so ne shawari ne game da masu sayan acaɓa haka su bayar da kuma masu karɓa.
Masu sayan mashin.
Malam, masu da kuma masu karɓa ba?
A matsayin haya.
Shi kawai je.
Za ka ga malam, ɗan ta'adda suna tara masu acaɓa haka wani su kashe su su karɓi masu ɗin. Sai suka karɓi masu ɗin malam, sai ka ji an yi shiru ne masu gare su a biya ta ba. Amma in aka zo aka daɗawa aka taɓa koken, in aka ɓata masu ɗin bayan ya farfaɗo, sai masu ya ce ai dole dole sai an biya ta masu ɗin. Amma kuma in kashe shi aka yi malam, ba za su ce a biya su ba. To shi ne nake so malam a bada shawari da mai karɓar masu da mai bayarwa, shi ne wanda sharaɗi ya kamata a yi kafin mai karɓa ya karɓa. Malam, abin da ya sa ni tambayan ya faru da abokina. An taɓa kashe abokina, an ƙwace mashin, amma ba a ce a biya ba. Sannan kuma akwai abokina da aka dafa wa sosai, aka ƙwace masa mashin, bayan ya farfaɗo da mashin ya ce lalle lalle dole an biya ta mashin ɗinsa. Ƙarshe bayan ya samu lafiya, shi ne sai siyar ya biya da mashin ɗin mashin ɗinsa. To shi ne muke neman shawari da me ya kamata a yi kafin karɓa, shi ne kawai karɓa.
Na'am.
To na farko dai ire-iren waɗannan yarjejeniya ai kamar sharika ce, ma'ana kamar kamfani ne wanda aka haɗa gwiwa ake son a yi wani abu na samar da wani alheri. Shi kuma kamfani yana da nasa sharuɗa. Misali yanzu idan na kawo kuɗi, ni ba zan iya aikin ba, amma kai kana da ilimin aikin kuma kana da ƙarfin aiwatar da aiki. Sai mu haɗa yarjejeniya ta cewa za ka yi aiki mu rinƙa rabawa, kai ka ɗauki naka ni in ɗauki nawa. To ai wannan ƙa'ida a musulunci idan an saka ta tana da ƙa'idoji iri daban-daban. Ƙa'ida ta farko shi ne mutane idan sun zo da sharuɗansu aka kalli sharuɗan ba su saba ma Allah ba, ana iya amfani da su, saboda dama akan nema ne kuma wannan su ala shurutihim. Mutane suna nan akan sharaɗinsu kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ambata. To sa'an nan idan asara ta faru akan sharika, to za ta shafi kowa ne. Shi wanda yake aiki za ta iya shafarsa, wanda ya sa a yi aikin za ta iya shafarsa. Idan misali yanzu ajiya misali aka baka, aka ce ka ajiye wannan, to sai Baka sarrafa ta ba, ka taɓa ta ba, kai komai ba, sai asara ta zo, wannan kuɗin duk sai aka ɗauke su. Ajiya fa aka baka, ba bayan tukunna kana cin amfani ba ne. Kai da aka ba ajiya sai kuɗin suka bata a hannunka, amma da aka zo aka dubi al'amarin sai aka ga babu sakacinka, babu wani abu, kuɗin sun bata. To mai kuɗin nan ya ɗauki asara, ko kuma ba za ka biya ba. Wannan lafiyar ka ma kalau kenan, ba a cutar da lafiyar ka ba, bata suka yi kuɗin, baka sarrafa kuɗin ba, kuma wata asara ta zo kuɗin nan ko aka ɗauke, gaskiya ba za ka biya ba, domin shi wanda aka ba mu ajiya mu'taman, amintaccen mutum ne. Amma idan ka ɗauki kuɗin ka sarrafa su babu izinin wadda ya baka ajiya, in asara ta faru za ka biya. To ballantana yanzu misali mashin ne aka saya aka baka kana yin aiki, kuma kai ne akan hatsari, kuma kai ne ma ka rasa ranka, kuma kai ake barbaɗa ma fodar koken. Sannan in ta ɗauro ba fodar koken ba, amma cika maka ƙarfe ka mutu, duk ka yi asarar rayuwarka. Wanda kuka yi sharika da shi a mashin ɗin, ai ya kamata ma ya ɗauki nauyin 'ya'yanka, wallahi kamata ya taimake ka, saboda akan nuna musu arziki ka mutu. To amma a ce akan irin wannan halin mutum da kin ya farfado ka zo ka ce kuma ya biya mashin ɗin shi ya sace shi, wato kai dama ba amintaccen mutum ba ne kenan a gurinsa, kuma baka yarda da cewa a nema za ka iya samun asara ba, ko baka yarda akan cewa a nema za ka iya samu ba, da haka kawai kai kayanka kawai ka sani. To abin da ya kamata a yi shine sai a rubuta yarjejeniya. Shi wanda zai karɓi mashin ya aiki da shi yana da sharuɗansa da zai kawo, kuma duk sharuɗin da ba su saba ma Allah ba an yarda a karɓe su. Saboda haka yanzu misali a ce an ƙwace mashin satarsa aka yi, ni ba zan biya ba, dole a yi wannan rubutun a sa hannu. Tun da yanzu mutum ne misali yayi aikin, an je an barbaɗa masa koken, ba kai jinyarsa ba, ana tsammanin zai mutu, an ƙwace mashin ɗin, baya cikin hankalinsa, laifinsa ne? Ai ba laifinsa ba ne. Sannan aka samu a asibiti ko a ya farfaɗo, da ya farfaɗo ɓarayi sun tafi da mashin, baka taimake shi akan jinyarsa ba, kuma ka ce ya biya ka wannan mashin ɗin, ai ba imani malam, babu tausayi. Wato kai kuɗi ya fi ran ɗan adam, kuɗi ya fi cutar da ɗan adam ya samu, kuɗi ya fi duk abin da ya same shi na cutuwa, kuma akan wannan ya zai iya rasa ransa akan wannan aikin. Baka ji tausayin baban shi ba, baka ji tausayin uwarsa ba, baka ji tausayin ƴaƴan da yake da shi ba, baka ji tausayin matar shi ba. Ka ji yanzu feginsa ya sayar ya biya mashin. Wannan mutum ba tausayi akan wajensa ko ba imani, kuma kenan bai yadda ma da ɗaukan kaddara ba, bai yadda da ɗaukan kaddara ba. So shawarar da muke bayarwa shine duk mutanen da za su karɓi irin aiki da waɗannan mutane, to su je gaban hukuma a yi rubutu, a sa shaidu cewa ni zan riƙe amana, zan yi aiki tsakanina da Allah, amma idan an ƙwace mashin ɗin nan barayi suka ƙwace, to gaskiya ba zan biya ba. A sa shaidu a yi komai. Kuma ba wai gaskiya ba za ka biya ɗin ba wai ƙagon abu ne, a addini ma ba za a yadda ba ka biya, ba za a yadda ba ka biya. Wannan ita ce gaskiyar magana. Saboda in an tura ka kasuwanci misali yanzu a hanya sai barayi suka ƙwace kuɗi, ba kai kaɗai ba, gashi nan duk an ƙwace kuɗin mutane, sai wanda kuke kasuwanci da shi ya ce sai ka biya shi kuɗin sa, ba daidai ba ne. Babu imani kuma babu son bin Allah, babu tawakkuli, babu karɓan kaddara. Wannan shi ne. Saboda haka ni shawara ta duk wanda za a bayar to a yi shi a rubuce. Kar ka karɓi mashin ɗin mutum kawai, don wasu mutane ba su da tausayi, wasu masu halin ba su da imani ko ba su da tausayi. Mutum yana neman ya rasa ransa, da kyar aka samu ya farfaɗo, kuma ka ci amfani, watakila an yi wata 5 ko 6 ana tara masa kuɗi, yanzu ya ce sai an biya shi ba da wani irin mutum ne wannan? Ina mu'taman din, ina amanar, ina amincin da yake tsakani da ka ɗauki mashin ɗin ka bashi, ai yardadde ne. To kuma in mashin ɗin nan ya ɓata, babu hannunsa, babu sakacinsa, babu komai, da ƙarfin tsiya aka danne shi aka ƙwace, ba zai biya ba a musulunci, ba zai biya ba. Wannan ita ce ka'idar gaskiyar magana. Allah kuma ya sauke, Allah ya shirya mu.
Amin. Allah saka da alkhairi, da fatan duka za a kiyaye kuma a jikan juna da mun a gudu tare a tsira tare. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Malam fatan alkhairi.
Muna godiya.
Tambaya na shi ne.
Malam, akwai wata ƙawata ya ta take gidan nan wasu ne miƙa mata tambayar.
Ba ma jin ta,
To ki rage rediyon ki, ki rage muryar rediyon ki ko ki matsa kusa da rediyon.
To.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Da wa muke magana?
Mala daga ya ina muku da ta alkhairi da kala malam.
Muna godiya.
Suna na Zubairu Abubakar mai lema bakin Limalai.
Ina tambayar ka.
To tambaya ta a nan shi ne ina da tambaya gurin malam kamar haka. To wani ne ya zo yana sallah, to shi gaskiyar magana masa shi ne. Ba kuma. To sai yana sallar magariba, to sai kuma ba su yi sallar isha ba. To ban kuma san cewar masa shi ba ne yana sallah, to sai na zo sai na ji shi. Da yi magariba raka uku sai ya sallah, min ai sai ya sallama. Ni na yi sallar isha yake yi.
Kuma lokacin isha ne?
To shi ne nake tambaya na anan shi ne zan cika to ɗaya ne ko kuma a'a ya abin yake, shi ne tambaya na a wurin malam.
Na'am.
Wannan kenan. Sai tambaya na biyu. Shi kuma wannan wani bawan Allah ne an tada sahu ya shigo cikin jama'a, ga shi ya tada sahu ya zo kuma a bakin sa yana cin abu. Yana cin abu fa a cikin mutane. Sai da ya gama cin abinsa, limamin ya tada kabbara yana karatu da magariba ne. Yana ji yana gani sai da ya gama cin abu a bakin sa ba tare da ya kurkura bakin sa sai ba haka sai ya na kawai ci gaba da sallarsa. To tambaya na anan shi ne a gurin malam, hakan daidai ne? Dama za ka yi cin abu ba tare da ka kurkura bakin ka za ka ci gaba da sallah ba matsala?
Yin sallah. Na'am. Na'am.
Fatan alheri.
Da na farko dai tambayar da ya yi, in ya ci ko raka'arsa guda ɗaya ya sallama ishe shi ta yi. Wannan shine abin da Usaimin ya bayyana a cikin sharhun Riyadu Salihin, ya kawo waɗannan magana, wato yadda za a yi a cika to sallah. Ya yi ta maganganu a kai, amma wasu malamai suna da ganin tunda an samu saɓanin niyya, shi wancan magariba yake, wannan isha yake, musamman Malikiya suna ganin bai yi ba. Amma dai a mafi rinjayen abin da aka tafi shine in ya ci ko raka'a sa sallarsa ta yi. Yawwa, wannan shine abin da ya fi tabbata.
Rinjaye.
Yawwa. To amma idan mutum ya san magariba wani yake yi, bai kamata ya zo ya jonin ɗinsa ya bi shi ba. Amma idan ya bi shi a matsayin tsammanin isha da ya ƙini ya ci ko raka'arsa ɗaya, sallarsa ta yi, babu matsala a ciki. Na'am. To sai tambayarsa kuma ta biyu, watakila cewa shi liman yana karatun Fatiha kuma mutumin ne yana cin abinci. Mai yiwa azumi fa yayi, watakila ya shigo yana cin abinci, watakila zai iya yiwa. To amma dai abin da za ka ci, wato idan ba abu ne wanda yake mai wari ba, ko abin da yake fitar da ɗanɗanonsa bayan an haɗe shi yake sake ba da ɗanɗano a cikin baki, ba tilas ne sai ka kurkure bakinka ba. Hasali ma Muwaɗɗa tana magana cewa abin da ya shafi wuta ta taɓa shi aka dafa shi, in an ci shi ba sai an kurkure baki ba. To saboda haka, amma duk abin da aka ci idan yana iya dawowa da ɗanɗanonsa akan harshe, to shine in an ci shi a je a kurkure baki kafin a shiga sallah, domin dawo da ɗanɗanonsa da zai yi in an jima, to zai iya sa ciwon mutum ya tattara abinsa ya haɗe. To ana ga kamar kuma ya ci abu ne, tunda ɗanɗanon wani abu ne yanzu ya sake haɗewa, ana ganin kamar ya ci wani abu. Amma idan abu ya zamanto bai da wani ɗanɗano, don an ci shi ba a kurkure baki ba, sallar ta yi. Domin ka ci abu halal ba najasa ba, ba komai ba, baya daga cikin abin da yake warware alwala. Duk abubuwan da suke ɓata alwala babu maganar ci a cikin sa. Saboda haka waɗannan al'amura ba za su zamanto haka ba. Istihsanan ne, kyautatawa ne mutum ya kurkure baki dan ya ci wani abu, saboda kada ɗanɗanon wannan abun ko baurin abun ko tsamin abun ko zaƙin abun ya sake dawo masa. Amma inda zai sallah a haka ba matsala ba ce. Yanzu misali ka yi alwala sai ka ci gauta, wataƙila ɗacinta zai iya dawowa daga baya misali, saboda kada ɗacin ya dawo to ka wanke bakin, saboda in ya dawo wataƙila za ka haɗe shi. To shine ana ganin to haɗiyar kuma da ka yi ɗacin ne ya sabbaba abin da ka cin ne ka sake cinsa misali, wanda kuma ci ko sha a cikin sallah yana ɓata sallah, don haka ba a buƙatar wannan. Ko kuma mutum misali ya sha alewa, ko ka je ka ci wani nama mai kafi zabo, Misali kawai bayan ka haɗiye shi ɗanɗanon sai rinka tara maka yawu a baki kana haɗewa. To wannan tara yawun da kake kana haɗewa kuma ya nuna ɗanɗanon magin kake bi, don haka kamar ka ci wani abu ne a ciki. Amma in ba irin wannan ba, ba wani abu don ka ci wani abu ba dole ne sai an kurkure masa baki ba, amma ihsani ne da kyautatawa. Ana son haka in ka ci wani abu ka wanke bakin saboda kada ya rinka dawo maka a cikin sallah, amma ba ya ɓata sallah ba ne.
Na'am.
Na.
To Allah saka da alkhairi, da fatan mai tambayar ya gamsu. Bari mu je ga mai kira da gaba. Assalamu alaikum. Hello.
Alaikum.
Da wa muke magana daga ina?
Ina magana da Maman Amira.
To daga ina?
Daga garin da yankin Turo.
Na'am, ina tambayar ki.
Na muku fatan alkhairi.
To mun gode.
To mun gode.
Tashi lafiya.
Mun gode.
To mun gode da fatan alkhairi.
Madalla.
Kuma kafin tambaya na gaba, akwai wata bayar Allah shirinmu na da ya gabata ta yi maganar tsintuwan akuya ne zan ce ko tsare akuya ne, ban sani ba dai wanne da
Satin da ya wuce kenan.
ta yi bayanin cewa akuyan tana tare da ita kuma bata sanya za ta yi ba. Malam ya yi bayani akan abin da ya kamata a yi. To daga baya akwai wacce kuma ta bugo ita kuma ina ji daga Kolon da mai ɗoruwa ne, ta yi bayani dangane da wannan batun, kuma bayanin ya don so ya kama da cewa kamar dabban nata ne. Don haka idan ita wannan baiwar Allah wanda ta bugo mana a wancan makon daga unguwar Liji tana jin yanzu haka, ta yi abin da ya dace, ma'ana ta faɗaɗa cikiya ɗin, watakila ko ta gidajen rediyo ko ita wannan za ta ji samu dai a warware a ga in shi ne a mayar mata da kanta, kuma ba shi ba ne a cikin.
Eh, amma tsakanin London mai ɗorawa da Liji akwai nisa, don mun san unguwar tun da ba baki muke ba. Akuya ta tashi daga London mai ɗorawa ta tafi har can. To idan suka je, in ma an haɗu, wacce akuyar take gurinta kada ta nuna mata akuyar sai ta faɗi siffar akuyarta.
Shi ne abin da nake nufi da bayani.
Idan ana jin mu, ta faɗi yadda akuyar take da siffarta da komai tukunna, sannan in an ga abun a haka ne har yanzu a tsananta bincike.
Ya aka yi
Saboda yawa yaya aka yi akuya ta zo ta tsallake cross ta wuce sabon layi ta tafi Liji?
in dai ba mai kafa biyu ne ya sindike ta
Ya wata to wannan kuma zai iya yiwuwa kila wani ya sata ya je, amma dai a tsananta bincike kafin a bawa mutum kaya, don hukuncin kayan tsintuwa yana da matsaloli irin nasa. Yanzu misali, da yawa daga cikin mun nan da masu sauraro za a ga mutum yana tafiya da kuɗi a aljihunsa amma bai san yawansu ba,
Bai san kuma kalansu ba.
bai san kalansu ba, kuma da za su zube to sai ya faɗi kalarsu a bashi. Don in ya ce a jaka ne ko a fosa, har rarita sai da suka ce ya faɗi irin launin raritar, ya faɗi kuma kalan kuɗin. Yanzu in naira dubu dubu ne da yan ɗari biyar biyar da yan ashirin ashirin da yan goma goma da yan ɗari, duk sai ya faɗa. In bai faɗa ba yana ji yana kallo kuɗin nan ba zai su zama nasa ba, a shari'a ba za a bashi ba. Sau da haka kenan yanzu ya kamata kowa ya zama a faɗake. In kana tafiya ma sai ka san da wani kuɗi kake tafiya. In yan ɗari biyar biyar ne to guda nawa ne a aljihunka? In yan dubu dubu ne, eh, guda nawa ne a aljihunka? In akwai yan naira goma goma da yan naira ashirin duk sai ka ƙayyade su. Saboda haka ko tsayawa kai ka sai karas misali, ka tsaya ka sai karas a baka canji, to ya kamata ka san canjin ka murtala 2 ne yanzu suna nan, kuma akwai yan ɗari biyar biyar kaza.
Kuma har da kwanan
Kuma saboda in sun zube sai ka yi wannan bayani. In baka wannan bayanin ba kana ji kana kallo za ka yi asara. Don hukuncin tsintuwa haka shari'a ta ajiye, kuma yadda ta ajiye haka za a yi. In kuma kana tara kuɗi aljihunka kawai kana tafiya haka sakata, to in sun zube kawai ka ɗauki asara kar ma kai cigiya.
Ni ya kamata in fara yin gyara kowa akan wannan batu dan karɓan canjin sa aljihu
Yawa to saboda yawa to saboda kada a zo ana maganar ce ka ce kuɗin ka sun zube, an tambaye ka nawa ne baka san su ba, ba mai baka wannan kuɗin, kuma ko da naka ne ba za a baka ba, don shari'a haka ta hukunta.
za mu gyara.
Saboda haka in ka sa a fosa ne to sai ka gaya mana launin fosar jakar kafin a buɗe, kuma ka faɗi yawan kuɗin da irin yadda suke. Duk waɗannan sai an tambaye ka. To wannan hukuncin kayan tsintuwa ne. Don haka yanzu tunda ana shari'a ta yarda a yi raƙumi ne a cikin dabbobi, manzo Allah bai yarda a karɓi tsintuwarsa ba. Shi duk inda ka samu raƙumi ko a daji ne kar ka ɗauke shi, ba a tsintuwarsa shi.
So
Manzo Allah ya hana. Amma sauran dabbobi ana iya tsintar 'ya'yansu kuma a je a ajiye kuma a jira masu su.
Duka waɗannan za a iya yi, amma shi raƙumi ba a karɓar tsintuwa.
Ko da shi ɗan ƙanƙanin shi ɗin?
A shi raƙumi annabi ya ba da shaida cewa duk mai shi inda ya tafi zai dawo gidansu. Da haka kawai ka jira raƙumin ka zai dawo. Amma sauran awaki da sauran wasu dabbobi za a iya tsintar su. To amma fa sai an bi matakan tsintuwar. Wannan shine abin da ya kamata a gane.
Na'am, to muna godiya, har na ga makwabci na ma ya ciro kuɗin aljihunsa yana ƙoƙarin tantancewa.
A to wannan kuma na sani.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Da wa muke magana?
Mama Anti daga Kano.
To ina tambayar ki, Mama Anti.
Ni malam, ni ne ina kasuwanci. Sai mai gidana ya bar ni ina zuwa. Sai ƴan uwana suna faɗa suke cewa wai me yasa nake zuwa kasuwa.
Kuma mai gidanki ya barki?
Mai gidana ya bar ni.
Na'am. To yanzu me kike so a yi? A gaya miki.
Ni nake tambayan malam. Ya ƙara min hasken bayani.
Yawwa.
Ina gaida malam.
To ba a hana dai, ba a hana mace ta yi kasuwanci ba ta nema. Tunda ai magabata an ga yadda suke yin al'amura. Su kuma 'yan uwa suna watakila tsabar kishinta ne, watakila suna ganin kamar zai iya jawo mata matsala. Kamar idan ka aurar da mace ma wani mutum mai hankali, baligin mutum, ka aurar masa da ya mace, to sauran irshadi kake, amma duk abin da za ta aikata na laifi da sakacin mijinta, to wannan sakamakon na namijinta ne, ba na wanta bane ko na wani. Sai dai ka san akwai zuriya da take da ƙoƙarin ta ga cewa cikin zuriyarta ba a samu wani yana aikata abin da zai zame musu aibi ba. Suna da gaskiya a wannan ɓangaren. Amma a shari'a shine da son samu ne mai gidan ta rinka saro mata kayan ya kawo mata, a rinka zuwa gida ana saya. Wannan shine abin da ya fi dacewa. In ku har larurar ta kama sai ta fita baya nan saboda kayan ya ƙare misali, to ta yi fita irin wadda shari'ar Allah ta ce ai. Kada ta yi fita na bayyana tsiraici, kada kuma ta yi ado, kada ta sa kaya na ba da sha'awa, ta yi dai shiga wadda musulunci ya ce a larurance in za ta je asibiti ko in za ta je wato anguwa ko gaida mara lafiya, ana yin fita ne na addini. To irin wannan ya halatta ta yi wannan. Shi yasa daga ciki idan larurar cewa da wannan take cin abinci saboda mai gidan baya nan, ko kuma ba za a iya yin samun abincin ba sai da wannan hanyar za ta je ta siyo, to babu laifi, amma ta yi fitar da addini yake da buƙata. Wannan shine. Kuma matuƙar ta samu izini daga wajen mijinta kuma za ta fitar da addini ya ce ta yi yadda ya kamata, kuma ba zuwa take ta yi hira da mutane ba, ba kuma zuwa take ta zubar da mutuncinta ba. Don wasu matan in suka shiga shagunan mutane har da lambar waya ana WhatsApp da wani mutum da bai kamata ba. Akwai illoli da dama waɗanda dole ƴan uwanta in sun kalla za su ce ba za a yi ba. Za ta je bakin shago ta zauna, za ta yi taɗi da wancan mai sai da kayan, za a yi kaza da kaza. Shi yasa tun farko muka ce abin da ya fi dacewa shine mijinta ya saro mata kayan ya kawo mata gida ta sayar, don ya fi komai tsafta, ya fi komai kuma kwanciyar hankali, kuma ya fi kare dukkan wani abu daga zarge-zarge. Yawa, kama idan ba a samu wannan ba, larura ta sa cewa da wannan abin ake rayuwa ake cin abinci, to za ta iya zuwa ta sayo ta yi fita na addini, kuma cikin maganganun da za ta yi babu dariya da wanda za ta sayo kaya a gunsa, babu tankwasa murya, babu bayyana masa ado, babu wasu maganganu. Duk waɗannan sai an kiyaye su. Fala takhda'na bil qawli, kar ki sunkuyar da murya, kar ki masa wani murmushi, kar ki bashi wata dama, babu maganar lambar waya a tsakaninku, babu sauran dukkan wasu al'amura, kuma da izinin mai gidanki. Idan kuma ya zama wato kila ba za a bi nan ba, to mai gidan ya sadaukar da tayan ɗinsa da zai ɗauke ki ga ki gashi ku je kasuwar a sai kayan, gashi nan yana tsaye ga ki, wanda shi ne ma zai miki cinikin a saro kayan, saboda ke kika fi shi sanin kayan da za ki sayar, to sai ki zaɓa shi kuma ya miki ciniki a ɗauko. Wannan shi ne abin da ya fi dacewa. Amma a barki haka kawai kamar ungulu ta zama kazar kowa a cikin kasuwa, ki buga can a can kasuwar, ki buga can, wancan ya miki magana, ke ma ki wancan magana, wannan ba za a yarda da shi ba a addini, kuma gaskiya zubar da mutunci ne.
Wato a wannan wurin akwai gyara nake gani. Ko da akwai
A bayani?
Akwai matan da sukan haɗa alaƙa ɗin, matan aure ne kuma sukan haɗa alaƙa da diloli na kasuwa waɗanda suke kawo kaya, har su buɗe irin kaman group group na WhatsApp ɗin nan suna.
Ai tukunna ma ba wata mata da za ta je ta yi WhatsApp ta yi group da wani. Ba wannan halaccin. Da wa za ta yi group? Ta yi group da wani a WhatsApp? Dawa?
Suna yi.
A ba magana suna yi ba ne, a addini muke magana.
Na'am.
Addini kam ai na farko ma tukunna wayar mace idan ta wuce namijinta layin, ka gane? Sai kuma na babanta ko na wanta ko na ƙaninta ko na baffanta. A mazaje dai su ne waɗanda ya kamata a ce tana da layinsu saboda sadar da zumuncin gaisuwa. Sai kuma mata 'yan uwanta. Amma ta za a ce tana da wani group da wani namiji akan me? Ka gaya min dalili akan me?
Abin da nake nufi suna nan suna yi bisa
A'a, me dalili? Ba suna yi ba, ai ba duk abin da ake ne yake zama da dalili ba.
Suna yi akan ganganci.
A to dai ganganci ne wannan, ko za su ga ganganci. Saboda Allah ba zai yarda da wannan ba. Wata mace ta buɗe WhatsApp da wani mutum, haza haram. Ajnabi ba nata ba, ba miji ba, babban ta ba, ba waɗancan da na ambata ba. Waɗancan nau'in da Ubangiji ya ce babu laifi ta bayyanar da adonta gare su, akwai ubanta a ciki, akwai wanta a ciki, akwai kaninta a ciki, ka gane? Wannan duk ba za ta aure su ba, ka gane? To sai mata ƴan uwanta. Amma group da wani namiji akan me? Babu wannan dalili. Babu dalili ma tukunna da mace za ta riƙe lambar wani mutum ba waɗannan da na ambata ba. Me za ta da shi? Babu dalili. Saboda murya yana daga cikin matsala da yake kawo fasadi, kuma waya tana daga cikin matsala da take haddasar da matsala. Amma haka kawai wai a kasuwa mace ta karɓi lambar wani mutum ta buga masa ta ce a yi ciniki, muna son ka kawo mana kaza, akan me? Wannan la yajuz, baya halatta, sai dai ko da izinin mijinta, don bai kamata mijin ta yi izini ta rinka magana da wani namijin da ba shi ba, ko ba haramci a tsakanin wancan mijin da ita. Babu dalili. Wani son rai ne kawai. Shi yasa fasadi yake afkuwa ta hanyar wayoyi, ta hanyar WhatsApp, ta hanyar duk abubuwan da muke ƙirga waɗannan, ta hanyar waɗannan abubuwan fasadi suke afkuwa. To har ma kana magana wai tana da group.
Eh, suna yi, za su yi group na kasuwanci, za su yi group na 'yan makarantar.
A ina zuwa group da mata ɗan uwanta.
Ha da maza a ciki.
A ban da maza.
Makaranta.
Banda namiji. Namiji bai kamata ya shiga group ɗin mata ba. Yanzu ku a nan ma ba cewa kuka akwai layin mata ba? Me yasa kuka ware layin da za su bugo su magana? Saboda tantance kada fasadi ya afku ko? A to, amma mace ta sa group da maza ba mijinta a ciki, ba mijinta ba ne, ba babanta ba, ba ƙaninta ba, ba wanta ba, ta yi group da wani tana WhatsApp, babu dalili na halacci a wannan group, babu shi. Kowace ce take ta sani cewa tana aikata haram, kuma Allah yana binta bashi. Yes, don ba wata alaka da take tsakaninki da wani namiji in ba waɗancan da na ambata ba.
To kalubalen ku mata ga waɗanda suke da group group na old school ne, makaranti wanda suke makaratu tare suka gama.
Yawa, su yi da mata ƴan uwansu, mata ƴan uwansu, wannan ba wani abu a ciki.
Da na kasuwanci akwai group ɗin kasuwa, an kawo oda wane ne, duk ba maganan maza a cakudu a ciki. Da fatan za a gyara domin a fita daga cikin fushin Ubangiji. Watakila ma yana daga cikin abubuwan da suke haddasa mana wasu abubuwan da suke samu a cikin wani hali. Allah kiyaye.
Ƙwarai da gaske.
Waɗanda ina macen da kuma aka sake ta cikin jini, tana iya ƙirga wannan jinin cikin jini da za ta ƙirga na idda ko kuma?
Abu na farko, shi sa musulunci ya ce baya son a saki a cikin jini. Mai Tambihul Afham yake cewa idan ka sake mace cikin jini, da wani jinin za ta yi idda? Jinin da aka sake ta a ciki za ta yi littafi da shi, ko kuma jinin da wannan shi baya ciki sai an jira wani jinin na daban?
Wannan ita ce shubuhar da take ciki, kuma shi yasa musulunci ya haramta, yace bid'a ce ka sake mace tana cikin jini. Amma abinda kuma malamai suka tabbatar shine in ka sake ta tana cikin jini, sakin ya afku. Kada wata mata ta ɗauka cewa in an yi saki a cikin jini sakin ta bai afku ba, ya afku, ta saku. Wannan yaudarar ma akwai wasu yara wasu da suke ba ma kansu damar fatawa, ba su karanta abu ba, suna yin waɗannan maganganu. Wani zai ce maka in an sake mace tana jini ba ta saku, ya gaya maka hadisin Abdullahi Ibn Umar haka ya faɗa? Ba manzo Allah ma cewa a cikin hadisin falyuraji'ha, a gaya masa ya dawo da ita, ai sakin ya afku kenan. In ka ji ana cewa a dawo da mace, to akwai saki. Ka gaya masa falyuraji'ha, ya dawo da ita, saboda haka akwai saki. Duk wata mata da aka sake ta cikin jinin haila to ta saku. Kada wani ya zo ya ce wai bata saku ba, ta saku, sakin ya afku, amma sakin na bid'a ne. Ibnu Taymiyya ne kadai yake da ra'ayin wai sakin bai afku ba. Dan ne duk sauran malaman duniya da suka gabace shi da waɗanda suka zo bayan su suka yarda sakin ya afku. Dan son zuciya sai wani ya je ya ɗauko ra'ayin Ibnu Taymiyya shi kadai ya rinjayar da su akan duk malaman duniya, ya rinjayar da su har akan hadisin Annabi, ya rinjayar da shi in ba son zuciya ba. Son zuciya ne. Dan haka suka yi masa raddi, raddi ba na wasa ba shi Ibnu Taymiyya din. Daga cikin raddin da suka masa yana cewa wai aikin bid'a ne ba a karɓa ba, dan haka an bar masa ita. Suka ce masa to zihari sunna ce? Mutum ya ce wa matarsa ya sadu da ita kamar ya sadu da uwarsa, shi bid'a ne ko sunna ce? Shi bid'a ce. To tunda bid'a ce, ai Allah ya karɓa, ya ce baya halatta matar ta sake zuwa kusa da shi sai ya kafara, ko ya yanta baiwa, ko ya ciyar da miskinai, ko ya azumi guda 60. Ya Allah ya karɓi wannan hukuncin anan, kai Ibnu Taymiyya zaka zo ka ce ba a karɓa ba. An karɓa. Da haka duk wanda ya saki matarsa tana jinin haila ta saku. Mutane su daina wani kasassaba, suna garaje, suna halatta ma kansu abin da ba shi kenan ba. Abin da kawai malamai suke da saɓani shine da wannan jinin za ta yi idda ko ba da wannan jinin ba. Malamai da dama sun tafi da wannan jinin ne tun da ya afku a ciki, ai ya nuna tana jinin ne. Na biyu ƙari ne, na uku shi ma tsarkakewa ne. Wannan shine abin da wasu malamai suka tafi, saboda shubuha ta riga ta shiga ciki. Yawa yayi bid'a kuma da wannan din za ta yi amfani. Jini na biyu ya zo, jini na uku ya zo, shine ta gama wannan idda din. Amma saki dan afkuwarsa ya riga da ya afku. A daina yi mutane irin wannan abubuwan. Haka wani mutum ya je ya saki matarsa saki uku, wani ya zo ce masa yana fushi, wai saki ɗaya. Ku daina, wallahi tallahi mutane su ji tsoron Allah, su tsare amanan nan. Wannan amana ce. Mutum da kansa zai zo ya ce maka ya yi uku, shi fa faɗa. To kai da baka yi ba, kai ne zaka ce ɗaya ne? Shi ya ce maka uku ne, amma kai ne zaka buɗe baki ka ce masa wai ɗaya ne. Kai ba kai ne kai ba, shi da yayi ne ya ce maka uku ne. Eh, kai kuma ka dawo kake ce masa wai ɗaya. A haba malam, do Allah a kyautata waɗannan al'amura. Na'am, a daina sa mutane su yi ta yin abin da bai dace ba. Yana daga cikin kai ai ta haifan 'ya'yan da ba za su ci ba, ai ta yin abubuwa. Aure ya riga ya tafi tun ba ka zo ka haɗa abu ana ta samun kwamacala na haifuwar 'ya'ya, ba daidai ba ne. Na'am.
To a kan kallah, ina hukuncin wadda ke da laruri na fitar da mazi akai akai, hukuncin ibadansa shi kuma tambayar da aka
Fitar da maziyi idan ya fita alwala ake sakewa, sai a yi tsarki a wanke duk abin nan shi azzakarin, sannan sai a sake alwala, sannan sai a yi sallah. Yawa sai da Ali yana da wannan cikin wannan abu, har ma saboda annabi za a tambaya, kuma annabi surikinsa ne, sai ya ga ba zai iya zuwa ya tambaya ba, sai ya turo da tambayar, ya je a tambaya annabi, shi mazza yana da yawan fitar da mazi. Aka ce kawai wanke azzakarin shi ya yi alwala ya yi sallah, shi ne hukuncinsa. Ba wani abu, mazi ba a masa wanka. Yawa.
Assalamu alaikum. Da muke magana? Na'am.
Ina magana da Ahmadu ya.
To ina tambayar ka?
Ina malam fata.
Muna godiya.
Bayan saboda mu da dare. Ya tashi lafiya.
To mun gode.
To muna godiya.
Allah ya saka da alheri.
07036953846. Assalamu alaikum. To muna godiya. Muna ji.
Ina muku fatan alkhairi da kuma malam, ina son yin malam ta'aziyya, Allah ya ji ɗan kai.
Amin, amin, amin. Muna godiya. Allah ya saka da alheri.
Assalamu alaikum.
Mun gode.
Wa alaikum assalam.
Da wa muke magana?
Ina magana ne da Maman Farida Rayuwa Biredi.
Na'am, ina tambaya.
Ina yi wa malam fatan alkhairi.
Ina godiya, Allah ya saka da alheri.
Tambaya na shi ne azumin da ya wuce ɗin nan. Ba da lafiya na sha guda 17. Hello?
Muna jin ki.
Na sha guda 17, to har yanzu dai rashin lafiyan yana nan, amma a haka na samu na biya guda 10. Sauran min guda 7. To da fatan na yi azumi tun azahar sai jikina ya yi ta ɓari hajijiya. Shan ruwa na wata sa'in ba zan iya yi ba.
Na'am.
Wata sa'in sai an ɗaura min ruwa ko an allura, da fatan mun je asibiti a ce ƙwansa. To yanzu azumi ya zo guda 7 ɗin nan shine nake neman bayanin malam yaya zan yi a kai.
Na'am.
Allah ya tashe ku lafiya.
Amin, amin.
To abin da ya kamata dai a yi shine, idan dai har yanzu za a iya yin azumi, to ana da buƙatar a yi azumin. Domin shi dama mara lafiya kashi uku ne. Akwai rashin lafiya da ake warkewa, akwai rashin lafiya da ba a warkewa, sannan akwai tsammanin waraka. Rashin lafiya da ake warkewa ana jiran a warke a rama. Rashin lafiyan da ba a warkewa to shi ana ciyaswa ne. Rashin lafiyan da ake da tsammanin waraka to ana jiran ya warke. Yanzu kamar wannan nata akwai tsammanin waraka. To shi yasa malamai sai suka ce shawarar da za a bayar, idan wannan ɗaurin ruwa da rawar jiki da take yi da ba ta iya ma shan ruwa din, ta koma ga asibiti, asibiti su ba da rekod da fatawarsu na cewa wannan azumin shi yake haddasa mata irin waɗannan ciwon, kuma ulcer ta ne ya jawo, kuma an fahimci a binciken da aka yi a likitance cewa yin azumin shi yake jawo wannan abin ɗin kuma yake ƙara ciwo. Idan report ɗin likita ya tabbatar da cewa in an ci gaba da shan magani za a warke a hakan, to sai a ci gaba da shan magani, in an warke a biya. Idan report ɗin ya bayyana cewa ba za fa a warke ba, hasali ma azumin zai ƙara ciwon ne, to sai a cire ta daga yin azumi, sai a dawo maganar ciyaswa. Wannan shine abin da zan gaya mata. In dai ta fahimce ni, to dole sai an koma ga sha'anin likita. Yawwa.
To kasancewar shi ibada azumi yana daga cikin ibada, da zo tambayar da muka amsa na mai larurin fitar da mazi, kamar hukuncin sallah ka yi bayanin cewa a wanke kawai a alwala a yi sallah, ga mai azumi fa?
Mai azumi in ya fitar da maziyi azumin sa ya ɓaci. Wannan shine abin da malikiya suka ɗauka. Azumin sa ya ɓaci, don haka bayan azumi zai rama azumi ɗaya.
To in azumin na sunna ne ke gaba na Ramadan?
Da ai shi abin da yake bata azumin farilla shi yake bata nafila. In na farilla ne ma, in na nafila ne ma, duka su ɓaci, tunda shi maziyi ai sha'awa ce take jawo shi, kuma sha'awa ba a yin ta da mantuwa. Ita zahiri ne, ido da ido mai sha'awar yake sha'awarsa, mai tunanin yake tunaninsa. Kuma shi maziyi ka san baya fita sai lokacin da azzakarin mutum bayan ya miƙe yana kwantawa. In dai ba saduwa aka yi ba, to kwanciyar da yake shi yake kawo fitan ruwan maziyi. So wannan ya sa azumin sa ya ɓaci, domin abu biyu sun faɗu, ruwa ya fito sannan kuma sha'awa ta tashi, da haka wannan shi yake jawa. Saboda haka da na nafila da na farilla kowane azumin ya ɓaci, kuma ramawa ake. Babin biya ramawa ake.
Shi ma na nafila.
Eh, amma ba kafara ake masa ba, azumi ɗaya ake ramawa.
To Allah saka da alheri.
Yawa, idan na nafila ne kuma azumin ya ɓaci, ba a cewa mutum sai ya rama azumin nafila, amma dai ya ɓaci, ya sani ya ɓaci.
Baya cikin kirginsa wannan.
A baya cikin, nafila ce ai.
Na'am, to Allah saka da alheri. Wannan kuma na cewa malam ɗana ne ya rasu kuma yana da ‘ya mace guda ɗaya, ba shi da mata, sun rabu. Yana da adda mace uwa ɗaya uba ɗaya, yana da kuma ƙanwa mace uwa ɗaya uba ɗaya, yana da ƙanne wadda suke uba ɗaya. To malam,
Gadon na mutum biyu ne ai.
Na'am.
Gadon na mutum biyu ne, ba na waɗannan ƙanne da ake ta lissafi. A'a, shaƙiƙai ne ko ne abbai ne ko ne ummai ne, tunda yana da ubansa, to ubansa ya kore su duka akan gadon. Don haka ita uwar tana da rabin, ai yarsa tana da rabin kuɗin, sauran kuma na uban ne.
Ko uwa?
A'a, ba maganar uwa ba ne, ka karanta wani abin da aka, ai ba uwa a ciki.
Idan mace ce.
Ka ce mana yana da ɗa sai ya rasu, yana da ɗa, tsaya dai mana, tsaya mana, kar ka ba mu mana abubuwa. Yawa, ka tsaya ka ji yadda abin yake.
Na tsaya.
A yanda ka karanta cewa yana da uba, ya ce ɗansa ne ya rasu, kaga ubansa kenan yake magana. To amma shi wannan mamacin yana da ya mace kuma bai da mata, amma yana da ƙanne, ƙanne uwa ɗaya ko uba ɗaya duk haɗa musu, ko uba ɗaya suka haɗa, ko uwa ɗaya uba ɗaya ƙannen, ko kuma uwa ɗaya suka haɗa dukkansu, ka haɗa su gaba ɗaya dukkansu, in an zo za a raba dukiyar kashi biyu ne. Kashi biyu, ‘yarsa mace tana da rabi saboda kasancewar ta mace ce. In da ma namiji ne to sai dai a ce a ba mu uban sudus, da namijin ya kwashe sauran. Amma tun da mace ce yanzu, to za a ba ta rabin dukiyarsa. Sannan shi kuma uban ya kore duk waɗancan 'ya'yan, babansa ya kore waɗannan, ba za su zo su ci gado tare da ubansa ba, bai yiwa, uban ya kore su.
Yanzu rigimar da ake masu 'ya'yan li'abban ne suke ta ɗaga hankali.
Ba su da gado ko sisin kwabo, ko sisin kwabo ba su da shi, sai dai in za a ba su kyauta. Amma a musulunci ba su da ko kwabo, ko kwabo ba su da shi tun da ubansa yana nan. Yawwa, kuma in ubansa ma baya nan ya mutu, yana da ƙanne shaƙiƙai uwa ɗaya uba ɗaya maza da mata, to sun kori li'abban, li'abban ma ba su da gado a nan ma, ba za su ci gadon kawai ba, don ƴan uwa shaƙiƙan sun kore su, sai dai za su san musu. Wannan rigima ce kawai da neman kankan ban tsiya. Allah bai sa ka a cikin abu kana neman sai ka sa kanka a ciki. Ubangiji ya fatattake su, ya kore su tun da ba, ya kore su da ubansa, wanda aka ba su da komai. Yawa, inda yana da uwa ne ma, to uwar za a bata abin nan sudus, 1/6, ka gane? Sai uwa ta kwashe, ai sai ma yarsa ta kwashe uku, to kaga saura biyu kenan, saura biyu na uban ne.
Nan su kuma suka haɗu.
A uban kaɗai zai kwashe.
In babu uban fa?
A in babu uba kuma ƴan uwa shi ke kai ne za su kori li abban, ai na gaya maka.
Na fahimta, na fahimta.
Abin yadda yake kenan. Saboda haka wani mutum ya zo ya ta kankan ba baka da koko, Allah bai san da kai ba ya kore ka, kana daga hankalinka kana ta maganar da ba ita kenan. Nabi akan me za ka samu? Kuma inda bashi ya bari, dan uwa li abin ba zai zo ya ce zai biya ba. Wallahi da bashi ake bin sa ba zai zo ya biya ba, amma yanzu ya zo yana cewa mutane rinton banza. Yawa, shi yasa lokacin ina jin kamar ya kamata in zama alkali saboda irin waɗannan da suke taiwa mutane shiririta a cikin al'amari. Don ba daidai ba ne ka zo kana rito akan abin da baka da shi. Kaga wani kuma an mutu an bar shi malam, an mutu an batta da yara, wasu sun zo sun kwashe dukiya sun raba wasu kannan miji ne ko yayin miji, a hana su, a hana ƴaƴanta, a hana komai. Irin wannan nan alƙalai ba za su tashi su yi adalci ba, don mai ƙasa za ta zauna lafiya? A bari yara ƙanana baban su ya mutu, wani ya zo babban su ne kawai ya kwashe kuɗi ya tafi abinsa. Wani ma da ya zo ya kwashe kuɗin canza garin ya yi, sai da muka haɗa da hukuma aka kamo shi, ya ɗire ya tafi. Ga ƴaƴan mai kuɗin wajen miliyan 11, ya zo ya kwashe, ya ƙwace makullin gidan, ya hana yaransa guda biyu a biya musu makaranta, ya canza gari ya koma wani gari ya je kawo mashi asa. Wani shi a matsayinsa na ƙanin mijin ne, a yawan mijin. Sai da muka bincike sai muka samu lokacin da uban ma yake da rai Wan nasa ba sa magana. Yanzu kuma ya mutu, ya zo ya kwashe komai, ya hana matarsa, ya hana yayansa. Wannan wani irin azzaluman mutane ake da su a cikin al'umma. Me yasa ma Allah zai bar mu abin mata ta zo ta bada kanta, wani ya haifu da ita, su haifu su sha wahala, ya mutu, sannan ka zo ka hana ta gado, ka kwashe dukiya, kai ba komai ba, baka da gadon komai a ciki. Alƙalai wallahi tallahi su rinka hukunta wannan, su daina bin, su daina abin nan. Irin waɗannan zalunci sai an yi maganin su a cikin al'umma, don Allah yana kishin yara ƙanana marayu, yana kishin su. Amma kaga ana cutar su, kuma a je kotu ka ɗaure ma wani mutum a zalumi saboda ya ɗauki wani abu ya baka. Wallahi alƙalai su ji tsoron Allah, alƙalan nan su ji tsoron Allah. Wallahi amana ce ta al'umma. Billahi lazi Allah zai hukunta duk wanda irin wannan ya zo masa ya ƙi adalci, Allah zai hukunta shi.
To Allah saka da alkhairi, da fatan za a ji tsoron Allah a kiyaye ire-iren waɗannan haƙoƙi domin kowa ya samu gama da ubangijinsa a cikin salama. A madadin hukumar gidan rediyon Progress ba da dama a gabatar da wannan shirin, Musa Kabiru ya wuce sadan da ku, Sheikh Adam Muhammad Dokoro da muke kasancewa da shi a kowane makon, wanda a kullum nake fatan Ubangiji Allah ya saka masa alkhairi, ya ba shi nisan kwana da kuma jikan iyaye, a ci gaba da gabatar da irin wannan. Abubakar Yahaya nake fatan za mu kasance da ku a cikin sabon shirin na.